Allah wai a mata bayani yadda ake wankan gawa idan mutum ya mutu.
To, idan mutum ya mutu, Allah ya sa mu cika da imani. Na farko dai, in mace ce, za a tsefe gashin kanta, kuma duk gashin da ya fito ya biyo kum ɗin za a haɗa mata kayanta a cikin kanta. In akwai ƙullin, me ake ce da shi, ƙullin nan nasu na kai, ulu da ake ɗaurawa ko barira da ake ɗaurawa, to za a kwakwance shi. Amma farce ba sai an yanke ba, a bar mata kayanta. Sannan za a yi wa namiji da mace tsarki. Bayan an yi wa mutum tsirara kenan, an lulluɓe al'aurarsa, za a yi mai tsarki. Sannan za a yi masa alwala bi ɗaiɗai. Sannan za a raba jikin mamaci gida biyu, a wanke ɓangaren dama, a wanke ɓangaren hagu. Kuma ana yi da soso da sabulu, ko an ce za a iya yi amfani da sabulu, a saka sabulu a saba shi sosai a wanke shi. Sannan ana yi ne sau biyar ko sau uku ko sau bakwai. Kuma ana sa kafur a cikin wankan ko ganyen magarya. Shi malamai suka ce yana ƙara tsare jikin mutum kai ya ruɓe da wuri ko ya kame kar ya lalace da wuri. Ko da ta kama ba a binne mamaci da wuri ba, to wannan wankan ganyen magaryan da aka yi na iya riƙe jikinsa ba tare da yawan nan ba. Shikenan, sai a lulluɓe shi a likkafani, a jira lokacin da za a kai shi, sai a je a kai shi. Wallahu alam. Kuma mata suna iya wankan gawa, maza ma suna iya wankan gawa, musamman mata su wanke mata, maza ma su wanke maza. Sai dai tsakanin miji da mata ya halatta wani ya wanke wani. Wallahu alam.
Allah ya saka da.